Dr. Aminu Muktar Ɗan'amu ya ce raba kayan abincin da ya yi ga marayu guda 501 ya biyo bayan yadda ya gano kansa cikin marayu tun lokacin yana ɗan ƙarami har ya zuwa wannan lokacin bai manta maraicinsa ba. Ya ce waɗanda za su amfana da shirin ba da abincin a lokacin watan Ramadan guda 501 sun fito ne daga mazaɓun da ke ƙaramar hukumar Birni da kewaye da kuma masu unguwanni da dagatai dukkaninsu da ke ƙaramar hukumar ta Birni da kewaye. Ya ce wannan kayan abinci ya bayar da su ne a daidai lokacin da ya kamata, ya kuma yi kira ga waɗanda za su amfana da su yi amfani da abincin ta hanyar da ta dace.
Shi wannan watan na Ramadan. Ina fata Allah karɓi wannan aiki namu da ladan da iyayenmu da kakanninmu da kuma sada mu da rahamarsa da sauransu.
Babu shakka wannan taro taro ne muhimmi. Wannan taro taro ne na tarihi, domin taro ne na taimakawa al'umma a lokacin da ya kamata a taimaka musu.
Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke bayani dangane da taron ya yaba wa Dr. Aminu Muktar Ɗan'amu, ya kuma ce haƙiƙa wannan lokacin shine daidai lokacin da ya dace a tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma marayu, haɗi da masu unguwanni da sarakuna da kuma duk wanda yake da buƙatar taimako. Haka kuma ya ce Dr. Aminu Muktar Ɗan'amu ya yi abin da ya kamata, wanda kuma a cewarsa wannan shine shugabanci na al'umma. Dr. Aminu Ɗan'amu mutum ne wanda ya dace da muƙamin da ya samu daga gwamnatin tarayya. Ya ce haƙiƙanin gaskiya akwai muƙamai masu ɗimbin yawa da ba sai an faɗe su ba, amma dai Dr. Muktar Aminu Ɗan'amu ya dace da wani.
Shi kuma Dr. Aminu Ɗan'amu, wannan kayayyaki da ya shirya na taimakawa marayu da sauran al'umma abu ne ya yi shi a daidai, domin karaya ce ta zo daidai da gaba. Ga wata azumi, wata mai alfarma, wata na addu'o'i, wata da aka saukar da Kur'ani mai girma. Muna shiri za mu fara shi, amma abin da za a ci a gida yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To kuma gashi ya yi wannan tanadi. Ba a san yawan al'umma wanda za su ci gajiyar wannan taimako ba. Wanda za su karɓa a yau ɗin nan da sauran lokuta wakilai ne kawai na wanda za su buɗe baki su ci wannan kayan abinci.
Da yake jawabi a gun taron, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Waiya, ya bayyana godiyarsa ga gidauniyar ta Dr. Aminu Muktar Ɗan'amu bisa wannan ƙoƙari da aka yi wa marasa ƙarfi da kuma marayu, duba da mahimmancinsu ga a cikin addinin Musulunci. Sai ya yi alƙawarin tabbatar da ruɓanya ƙoƙarinsa ga al'ummar jihar Kano a cikin watan azumin Ramadan. Ya ƙara da cewa wannan abin kirki ne kuma abin a yaba masa ne.
Wannan rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske, kuma rana ce ta a taya shi wannan bawan Allah Dr. Aminu Muktar farin ciki na samun dama na gudanar da irin wannan katafaren abin alheri ga al'umma, musamman marasa ƙarfi. Wannan ya yi daidai da abin da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake yi na tausaya wa na ƙasa da kuma marayu, wanda kowa ya sani a waccan shekarar lokacin da azumi ya fara, mai girma gwamna ya sahale kashe kuɗi Don ciyar da mabukata a wancan lokaci, a wancan shekara ta 2025, a inda kimanin aka ƙirƙiri santoci guda 91, a kowace santa ake ciyar da mutum 1000, kuma kimanin mutum 91,000 ake ciyarwa a kullum tsawon kwanaki da aka yi na azumin watan Ramadana. Kuma mai girma gwamna ya raba kayan abinci ɗanye ga mabukata, inda ya zaga sassa daban-daban. Wannan abin alkhairi abu ne wanda yake da kyau a koya a kuma dinga ɗabbaƙawa, musamman la'akari da hali da aka samu kai na ƙunci. Kuma kamar yadda babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake faɗe, ana da buƙatar mutane irin su Dr. Aminu Muktar jihar Kano, kamar yadda shi ma Alhaji Abdullahi Abbas ya faɗa, ana da buƙatar irin wayannan bayin Allah don ciyar da mutane da suke mabukata, domin jihar Kano kowa ya san Allah ya albarkaci ta da mutane da yawa wanda kuma suke da buƙata. Akwai buƙatar a haɓaka irin wannan tsarin, waɗanda suke da muƙamai su fito su tallafa.
Kayayyakin da aka rarraba sun haɗa da buhun shinkafa, kwalin taliya da kuma jarkar mai, waɗanda za a rarraba ga marayu guda 501 da suka fito daga sassan ƙaramar hukumar birni da kewaye. Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.